Da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Kotu ta ba da umarni a kai Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara zuwa asibiti masu taɓin hankali. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, ka mana subscribing tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin labaranmu da zaran mun saki. Kotun shari'a da ke zama a Kano a ranar Alhamis ta ba da umarnin a kai Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara zuwa asibitin masu taɓin hankali na Dawanau don duba lafiyar kwakwalwarsa. Kamar dai yadda aka sani, gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Nasiru Kabara, wanda ke zaune a Gwali Kwatas Kano, da laifuka guda huɗu da suka hada da kalaman ɓatanci. Alƙalin kotun, wato Malam Ibrahim Sarki Yola, a yayin da yake yanke hukuncin, ya ba da umarnin a kai wanda ake ƙara zuwa asibitin mahaukata na Dawanau da ke Kano don tabbatar da lafiyar kwakwalwarsa. Sarki Yola ya kuma ba da umarnin cewa likitan na asibitin ƙwararrun na Kano dole ne ya yi wasu gwaje-gwaje a kan wanda ake ƙarar. Sarki Yola ya ɗage shari'ar zuwa Septemba 16 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Tun dai a farko alƙalin ya ce dole ne a karanta sabon tuhumar ga wanda ake ƙara don amsa bisa ga tanadin sashe na 390 saki layi na biyu na dokar adalci laifuka na ACJL na shekara 2019. Rahoton bayanai na farko ba caji ba ne, tuhuma laifi ce. Sashi na 125 na A da dokar adalci na A na dokar adalci laifuka na ACJL shekara ta 2019 ya ce a kowace shari'a mai gabatar da ƙara a kowane lokaci na iya jayewa ko ƙara caji. Don haka na dakatar da FIR kuma na ba da umarnin a karanta sabon caji.